Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Farko muna gabatar da godiya zuwa ga Allah Ubangiji. Sannan muna salati a bisa ga manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira da aminci Allah Ubangiji ya tabbata gare shi akan iyalansa da sahabansa da akan duk waɗanda za su bi su biyayya na gaskiya, Allah Ubangiji ya samu a cikinsu. Bayan wannan jama'a, Allah Ubangiji da ikonsa kuma da kadaransa ya sace hada mu a wanga wuri mai albarka, a wanga gida na Annujum Online TV. Shi sa kafin mu soma, muna yi ma wanga Annujum Online TV addu'a cewa Allah Ubangiji ya yi ma wanga wuri albarka, Allah ya kara yi masa albarka. Sannan muna yi ma waɗanda suke sai kai, waɗanda suka zama sababi a same mu nan kuma a samu Annujum TV nan, tun farkonsu har ƙarshen su, muna addu'a cewa Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Duk ladan da ke ciki, Allah Ubangiji ya rubuta shi cikin mizanin hasanatinsu. Bayan wannan jama'a, sakaran jiya a karatunmu na farko mun ba da labari cewa za mu yi magana ne game da wani ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muka yi bayani cewa mun zabi wanga maudu'i ne saboda ganewan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai taimake mu mu so shi yadda ya kamata mu so shi, sannan zai taimake mu mu bi shi yadda ya kamata mu bi shi. Akan wannan muka yi shefida mu sakaran jiya akan wani amfani ce cikin so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani irin amfani zai samu cika cikin rayuwarsa? Wani irin sakamako Allah ya tattali ya je ma waɗanda suke so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muka yi bayani cewa wannan soyayya da muke maganarsa, soyayya ne ba na baki kawai ba, soyayya cikin zuciyar mutum, ka so si soyayya na ƙwarai, wannan soyayya ne za mu ci amfaninsa. A kan wannan yau za mu soma wani ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatunmu yau na wani ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau za mu soma shi. Kuma kamar da muka fada, wannan ganewansa bi iznillahi ta'ala zai taimake mu duka baki ɗaya. Farko, tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labarinsa ya soma ne a lokacin da kakansa wanda ake kiran shi Abdulmutallib ya je wurin danji na umansa wanda ake kiranta Aminat bintu Wahab, ya je ya nemi hannunta zai aurar da ita ya ba dansa wanda ake kiran shi Abdullah. Wannan Abdullahi shi ne uban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zuwa shi aka dace, hal aka yi auren, shi Allah Ubangiji ya sa ma auren albarka. Ba da wani jimawa ba isa sai ita mu Aminat ta doki ciki, bi ma'ana ta doki ciki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah Ubangiji da ikonsa kuma da ilminsa kuma da hikimansa, shi Allah Ubangiji ya kaddara uban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana da cikinsa wata 2 shi bar duniya. Bi ma'ana Abdullahi bin Abdul Muttalib ya bar duniya ana da cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wata 2, kamar yadda yawancin littattafai suka tabbatar. Amma kafin ya rasu, ya bar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani dan gado, ya bar mishi baya. Wani abu ya bar mishi kamar gadonsa?
Ya bar masa rakuma daidai guda biyar. Rakuma daidai guda biyar. Sannan ya bar masa wasu raguna kuma kadan. Sai ya bar masa wata bauya na Habashiya, bi ma'ana mutum ya Ethiopia, wanda ake kiranta Baraka. Ita wannan Baraka ita aka san da suna Ummu Aiman. Abinda uban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ya bar masa kenan. Amma wannan duka kafin a haife shi kenan. Shi Allah Ubangiji ya kaddara kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib, ya doki nauyin kula da mansa da ciki har Allah Ubangiji ya kawo ranar da za a haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisa wani rana aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? An haife shi ranar Litinin, watan Rabiul Awwal yana da 12. Wanga watan Rabiul Awwal yana da 12, kwana 12 aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawancin littattafai da yawancin maluma sun dace kan wannan, saboda sabani ya zo wurin kadan. Amma game da ranar da aka haife shi, wanda ya kasance ranar Litinin, wannan ba wani sabani a ciki, saboda an samu tabbataccen hadis daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda aka tambaye shi sababin azuminsa na ranar Litinin. Manzon Allah ya ce, "Zaka yawmun wulidtu fi," ai wannan rana aka haife ni. Sai sa wannan maluma ba su yi gaddama kan wannan ba. Amma batun wata na da nawa aka haife shi, wannan ne gardama ya zo a wurin maluma kadan, amma yawanci maluma an dace cewa wata na da kwana 12 aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shekaran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ne wanda ya zama tarihi, shekara ne wanda Allah Ubangiji ya ambace shi a cikin Kur'ani, shine Amul Fil. Amul Fil ya zama bi ma'ana shekara na giwaye. Wannan shekara ya zama shekara na giwaye, saboda wannan shekara ne Abraha ya doko giwayensa da sojojinsa suka zo za su yaki Makka kuma su fashe Kaba saboda kishin Kaba. Shi Allah Ubangiji ya karbi yaki, Allah Ubangiji ya yake su, ya aiko musu da susa, aka zo aka jefo da su da duwatsu, har Allah Ubangiji ya halaka da su duka baki daya. Sai sa sai wannan shekara ya zama cikinsa aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa haifuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi, ranan ba wani gardama ciki. Amma kwanakin shine aka yi gardama kadan, amma yawancin maluma sun dace a kan cewa rana 12 na watan Rabiul Awwal aka haife shi, fiyayyen halitta na duniya duka baki daya. Labarai sun zo cewa inda Nana Amina ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Nana Amina ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta gani wani aske, wani aske ya fito mata, amma wannan labarin nan gaskiya ba samu tabbace shi a cikin littattafai na sira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sai sa wannan labari yawancin maluma suna cewa bai tabbata ba. Amma da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai kwana 7 daidai, sai kakansa Abdul Muttalib wannan ranan ya sunance shi da sunan Muhammad. Ka gani, wannan ranan ya sunance shi da sunan Muhammad, kuma ya yi masa kaciya. Wannan sunan da ya sunance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwana 7 daidai a ranarsa na 7 na duniya, al'ada na Larabawa ce da wannan zamani. So a zamanin su yadda suke kenan, Amma sai addinin Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan, ya tabbatar da wannan cewa idan an yi ma mutum haifuwa, inda yaron ya kai kwana 7, ya kamata a sunance shi, ya kamata a sunance shi. Bi ma'ana, addini ya karfafa wannan al'adansu. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, kullu gulamun aw kullu gulamin marhunu bi akikati. Kowane abin haifuwa, kowane yaro da aka haife shi yana ratiya da me? Yin sunansa ne. Wannan rana na 7 za a yi yanka, bi ma'ana za a yanka rago a sunance shi kuma a yi mishi aski. Addinin Musulunci ya karfafa al'adarsu. Amma za a yi a sunance yaro ranar da aka haife shi. Ranar da aka haife yaro za a yi mishi suna wannan ranar. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunance dansa Ibrahim ranar da aka haife shi. Kuma yawancin sahabai yayansu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunance su, au ya yi musu suna ranar da aka haife su. Mushkila na mu muke da shi, matsalan da muke da shi shine wanga sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce in yi ma mutum haifuwa, ya yi ma yaron suna idan ya kai kwana 7, sannan ya yi mishi, ya yi yanka, sannan kuma ya yi mishi aski. Kwana 7 na mun mai da shi kwana 8. Bi ma'ana, inda a haifi yaro Ladi ne, sai muna lissafi cewa sabon Ladi za a yi sunansa. Alhali ko ya kamata a yi sunan ranar Asabar. In a haife shi Juma'a, ya kamata a yi sunan ranar Alhamis. In a haife shi Laraba, ya kamata a yi sunan ranar Talata. In a haife shi ranar Litinin, ya kamata a yi sunan ranar Ladi. Amma sai mu muka kara. Karin ma wasu kenan. Yanzu sunan duka ya koma bi ma'ana ranar Ladi. Au ran Asabar, ana yin kamar waɗannan kwanaki ake da dama. Bi ma'ana ajiye sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefe. To wannan ne muna kiran jama'a cewa inda muna so mu yi kokoyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata mu bi karatunsa kuma mu yi aikin da abin da ya fi a yi. Shi sa in yi ma mutum baiwan haifuwa, in ma ya sunance yaron au yarinyar wannan rana, ko ya jira 7 kamar yadda muke jirawa rana 7 daidai, she ya yi ya sunance wannan abin haifuwansa, kuma ya yi masa yanka, ya yi masa aski. Yawancin mutanenmu yin yanka na suna ya zama musu wani abu kaman wani damuwa. Za ka ga mutum ba wai ya rasa ba, yana da shi, amma ya ki bai yi ma abin haifuwansa yanka da hujja cewa shi bai da shi, alhali kuwa an san kamar yana da shi, kamar yadda mu duka muka sani. Sannan kuma batun aski, yayan maza su askin su ba wani magana kai, ya kamata a yi musu aski, amma yayan mata su askin su ne ana gan cewa ya yiwu ba yi ma yayan mata aski ba, za ya bar askin su. Saboda a cikin shari'a na addinin Musulunci ba sharata ma mata yin aski ba. Shi sa muke gan cewa ko sun je haji ko sun je umura, a kan shari'a na addinin Musulunci suna rage gashin su ne, amma ba su me, ba su aski. Amma maza ka ce su su yi aski gashin su duka baki ɗaya, au mai shi rage, ya rage. An ba mazan zabi, amma mata su nasu ragewa kadai ne, ba bi ma'ana ba aski ba. To irin wanga sunna ya kamata mu yi ta kokoyo da shi. Don muna nan muna karanta karatu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kuma sai muna kokari mu nuna Abubuwan da ya kamata a ce mu yi kokoyi da shi saboda mu samu cikakken lada game da wannan, kuma saboda mu zama masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ke aikata abin da manzo Allah ya aikata au yi ce a aikata. Jama'a, da mun gane wannan batun an sunance shi aka kare she tambaye yanzu shine, su wane ne suka sayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inda Umma mu Amina ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta shaye da shi a makwana 3, ta shaye da shi kwana 3 kawai, saboda ba ta da isassen nonon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai sha. Akan wannan shi aka samu mata na biyu wanda ta sayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita nan ita da sunanta Suwaiba Maulati Abi Lahab. Ita ta shayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita da mata na biyu da ta shayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ta shayar da shi zuwa wasu watanni, amma ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai dai ita ta shayar da su ba, saboda ya dace wannan lokaci na haifuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan, ita ma ta haifu danta wanda ake kiransa Masruh. Sai ya zamana ya zama mata abu mai soki ta sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita Suwaiban ya dace kuma ita ta sai da Sayyidina Hamza, rafanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ta sai da shi. Sannan ta sai da Abi Salma bin Abdul Asad, ita ta sai da wannan kuma, bi ma'ana ta sai da wasu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan wannan, she a wannan zamani Larabawa sun saba ana kan ba yara a kai su kauyuka ana saye da su, au mu ce matan kauyuka suna zuwa birni suna neman yayan da aka haife su sabobi, ana neman musu wanda za su saye da su. To sai dace Halimat Sa'diya ita ta zo ta doki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta saye da shi tare da yayanta. Lokacin da tana da yaya Abdullah da Shaima da Anisa. Nana Halima As-Sa'diya ta nuna irin sakiyan da ta gani a lokacin ta doki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta gani sakiya a cikin rayuwanta, sun gani albarka a cikin rayuwarsu a gida. Saboda wasu mata sun ki dokan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun ki karbansa su sai da shi da suka gane cewa maraya ce. Amma ita Halima Sadiya sai ta kirbe shi, amma da ya je ta gani sakiya cikin rayuwanta, ta gani albarka mai yawa waɗanda ba saba da shi ba, saboda albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita da kanta ta ba da labarai da yawa irin abubuwan da ta gani wanda ya kasance abin ba mamaki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To inda mun gane wanga cewa mata uku suka sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farko ummansa, na biyu Suwaiba, sannan na uku ita Halima Sadiya, wanda abin ya shahara cewa ita ta sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya ne, saboda ita wurinta ya jima har shekara 2. Da wannan za mu gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yanwa, amma yanwa ne a wurin shayarwa. Saboda manzo Allah bai da yanwa ta wurin ubansa, bai da yanwa ta wurin ummansa, bai da shi kadai ne. Amma yawan da yake da su na shayarwa ne, waɗanda shi da su suka sha bamana suka sha mama guda su ne yawan shi. Na farko shi da Hamza bin Abdul Muttalib, sannan Abu Salma Abdullahi Asad, Abdul Asad, sannan Masro, sannan Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib, sannan Abdullah, sannan Shema.
sannan Anisa. Yanwa daidai ɗaya guda bakwai manzon Allah ya hada da su a wurin me? A wurin shayarwa. Sai sa abun gani cewa manzon Allah bai da yanwa a wurin ubansa, bai da yanwa ta wurin umansa kuma. Jama'a, bayan mun gane waɗannan duka baki ɗaya, a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake wurin ita Halima Sadiya, wani alamari ya faru masa. Wannan alamari, Allah Ubangiji ya fara tattalinsa, Allah Ubangiji ya fara shirya sa, yana shirya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda babban aikin da Allah zai yaza masa. Ma'anar magana, shi Allah Ubangiji ya aiko da mala'ika Jibril, ya zo ya shage zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam au kirjinsa, aka cire zuciyarsa, aka wanke shi da ruwan Zamzam. Mala'ika Jibril ya cire zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya wanke shi da ruwan Zamzam. Da ya kare, ya koma da shi yasa kamar yadda Allah Ubangiji ya hore shi. Amma kafin ya wuce, sai yi mishi hatimi na annabci. Wannan hatimin da mala'ika Jibril ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan zai sere shi, shaitani bai da hanya yayi mishi wani abu, bai da hanya ya batar da shi. Sai manzo Allah ya zama wanda Allah Ubangiji ya kiyaye shi daga barin kurakurai na magana, sannan daga barin kurakurai na ayyuka. Allah Ubangiji ya silin shi cewa shi ne manzo na ƙarshe, amma lokaci yana yaro kankani. Kuma wannan khatimin da malaika Jibril ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nan ne kamar nama da ya fito kadan a bayansa ta wurin kirjinsa. Kuma maluma suka ce wai girmansa kamar kwai tantabara ne. Wannan seal malaika Jibril ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke nuna cewa shi ba annabi ne. Inda aka kare wannan aiki na amaliya, manzo Allah ya koma gida, inda ya cika shekara 2 daidai, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya komo wurin ummansa, domin shayarwa ya kare. Shekara 2 daidai sai ya komo wurin ummansa. Wasu ruwaya suka ce wai Nana Halima ta nemi cewa a kara mata shekaru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara ya zauna wurin su saboda amfani da suke samu ta wurinsa. Amma tabbacece magana shine manzo Allah ya komo wurin ummansa da ya samu shekara 2. Manzo Allah ya zo yana rayuwa da ummansa, kuma kakan na nan yana kula da su. Wannan kuma ne ya kamata mu doki karatu a wurin. Inda uban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, umman tana da ciki, she kakan Abdul Muttalib ya doki nauyi gaba ɗaya. Sada zumunci kenan. Ba ƙyale ta ba, ba ƙyale ta da cikinta ba, kamar yadda wasu ke yi. In Allah ya jarabce mutum da wani abu, to iyalinsa sun zama bola kenan. Allahumma fashe mai shi ya bar wani abu wanda za a iya a ci amfaninsa, to sai ga ana marmari ana jan su. Amma da bai bar komi ba, kamar yadda uban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu ga, ya bar shi da rakuma biyar kawai da wasu raguna, sai da bauya. In wasu ne sai ka ga an gudu an ƙyale ta, au a bar ta ta koma wurin iyayenta, saboda miji ya rasu kenan. Amma duk makafin musulunci kenan, sai kakan ya doki nauyi. Sai sa ni manzo Allah ya komo a wurin imansa, sai kakan ya kula da su kuma haka nan. Har iman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta samu shekara 6. Inda ta samu shekara 6, Wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya feshi, bi ma'ana ya fuskanci jarabtarsa na biyu. Jarabtarsa na biyu a lokacin wannan ya faru. Bi ma'ana da manzo Allah ya samu shekara 6 daidai, she immansa kuma ta koma lahira, sai man ta rasu. Yanzu ya zama maraya kuma shekara 6. Ka gani jarabtar Allah Ubangiji, yadda Allah ke al'amuransa kenan. Uban ya rasu yana cikin cikin man, ciki na da wata 2. Inda ya je aka shayi da shi ya komo, ya samu shekara 6, shi man kuma ta koma lahira. A wanga lokaci kakan Abdulmuttalib shi ya doki nauyi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda Amina ta rasu, shi kakan ya doki nauyinsa. Yanzu ba uba ba uwa. Da kakan ya doki nauyinsa, yana kula da shi, yana nuna masa matukan so. Don kamar yadda wasu ruwayat suka gwada, uban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Abdullah yana cikin yayan da shi kakan Abdulmuttalib yake so. Sai sa da Allah ya jarabce su da mutuwa, ya saura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kade, sai kakan ya nuna masa matukan so, yana kula da shi. Amma da Allah Ubangiji zai kawo masa jarabtansa na uku, jarabtansa na uku shine da manzo Allah ya samu shekara ɗaya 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 takwas, 8 years, sai kakan kuma ya rasu. Jama'a kun ga jarabta? Irin tafiyan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu kenan. Irin jarabta da Allah Ubangiji ya yi masa kenan. Saboda ya zamani da kai karatu cewa idan wani jarabta na biyo baya, jarabta ya zo, wani ya zo, wani suna biyo bayan juna, ba Allah bai so ka bane. Ba Allah bai so ka bane. Allah na yi maka tattali ne, yana shirya maka wasu abubuwa inda ka yi hankuri kenan. Yana shirya maka wani matsayi inda ka yi hankuri. Yana shirya maka wani budi inda ka yi hankuri. Sai sa manzo Allah jarabta na uku shine rasuwan kakansa Abdulmuttalib. Yana shekara 8 sai Abdulmuttalib ya rasu. Yanzu ya rasa ubansa, ya rasa uwansa, ya rasa kakansa. Sai Allah Ubangiji ya kaddara rafaninsa wanda ake kiransa Abu Talib, sai shi doki nauyi. Allahu Akbar. Ai in za ka faɗi, sai ka faɗi kan shifida ko abu mai taushi, ai baka jin zafin fadiwa. Sai sa she rafanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kiransa Abu Talib, wanda ya kasance shi ne uban Aliyu bin Abi Talib, she shi ya doki nauyinsa bayan rasuwan kakan. Yanzu she shi ma ya nuna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matukan so. Sai sa a cikin kula da shi, ya kula da shi hal manzo sallallahu alaihi wasallam yayi samari. Kakansa, rafanisa Abdul Muttalib shi ya kula da shi hal yayi, rafanisa Abu Talib shi ya kula da shi hal yayi samari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yayi samari bai saura aka nan yana yawo kawai ba. Manzo Allah bai saura kawai yana yawo ba. Bi ma'ana manzo Allah ya yi ayyuka, ya yi aiki. Manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, raguna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yawancin annabawa Au ya ce, in ji manzo Allah ya ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanam. Allah bai taba aiko da manzo ba fashe ya yi kiwon dabbobi, bi ma'ana ya yi kiwon raguna. Maluma su yi magana mai yawa akan hikiman da ke cikin wangan da Allah Ubangiji ya sa annabawa suna kiwon, bi ma'ana raguna, kafin manzanci ya zo musu. Farko, wai saboda su zama masu tawalihi, masu sanyi hali, domin masu iyawa sun gane, sun faɗi cewa masu kiwon raguna su masu sanyi hali ne, saboda yadda rago yake to aka su masu ce, kuma masu hankuri ne, suna samun hankuri da dabbobi da suke kiwo su. Amma maluma suka ce masu kiwon rakuma su masu sananin hali ne, yadda rakumi yake wai aka su masu ce. Amma jama'a taƙaice maluma sun nuna cewa Allah Ubangiji ya sa annabawa suna kiwon raguna saboda Allah Ubangiji ya ba su wani dan training, ya ba su wani dan renuwa wanda zai kasance in an aza musu al'umma, in an aza musu jama'a, in an aza musu mabiyansu, su iya su yi hankuri da su, su iya su duba su yadda ya kamata, kuma su zama masu sanyin hali tare da al'ummarsu. Maluma masu yawa su yi wanga magana, daga cikinsu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi wanga magana, Ibn Hajar ya yi wanga magana. In mun zo kan yan baya-baya, Sheikh Ibn Usaimin ya yi wannan magana da sauransu. Akwai maluma da dama inda suka yi magana cewa akwai hikima inda ya sa Allah Ubangiji ya sa yawanci annabawan da ya aiko su suna kiwon dabbobi. Sannan manzon Allah ya yi tijara, ya yi kasuwanci, bai saura cewa rafaninsa na kula da shin nan ya saura da wannan ba. Ai sai sa da manzo Allah ya ce wai ba wani annabi inda Allah ya aiko fashe ya yi kiwon dabbobi. Ai sahabai sun tambaye shi, wa anta, da kai kuma? Manzo Allah ya ce na'am, eh ni kuma na yi kiwon dabbobi. Kuntu ar'aha ala qarariti li ahli Makka. Ai na kasance na kiwo dabbobi ma mutanen Makka. Ka gani? Sai sa sannan manzon Allah ya ci kasuwa, ya yi business, in zamanin mun gani mu ce business. Jama'a, babban karatu muke dokan wurin, saboda annabawa duk da annabcinsu ba su yi kiwuya ba, ba zan masu kiwuya ba. Ma'anar magana shine suna aiki ne, suna cin da hannunsu, suna cin ne bi bana arzikin da suke cin da wahala hannunsu suke cin. Ba saurawa saboda su sun zama annabawa sai sa mutane sun kawo musu sadaka ko mutane sun yi musu kaza. A'a, wannan an kirkiro ne. Wai malami, shi malami sadaka ake kawo ma malami, an kirkiro ne. Annabawa sun yi aiki ne. Ai manzo Allah ya ce ma akala ahadu ta'aman, ɗaya bai taba cin, wani bai taba cin abinci inda ya fi masa alheri fiye da ya ci abincin da hannunsa ya samu ba. Ma akala ahadu ta'aman qattun khairun min an ya'kulu min amali yadi, wanda ya fi a ce hannunsa da wahala hannunsa yake cin ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna nabiyallahi Daud sallallahu alaihi wasallam kana ya'kulu min amali yadi. Annabi Dawud ya kasance yana cin wahalan hannunsa yake ci. Sai sa kiwuyan da ya zo baya, wai maluma ba su aiki, Ya kamata malami na zaune ne ana kawo mishi sadaka, au yaran da ake kai almajirtaka ana sa su su yi bara saboda su kawo abin da malam zai ci, au malam da iyalinsa da sauransu. Wannan an kirkiro ne, wannan ba sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ayi aiki, ayi aiki ka samu halalinka ta wurin hannunka. A cikin wani hadisi manzo Allah ya ce, afdal ma akala al-abd min kasbi yadihi wa waladuhu min kasbi yadihi. Manzo Allah ya ce fiyayye abin da bawa ya ci inda ya fi fadala ya fi albarka shine wanda hannunsa ya yi wahala ya samo, kuma dansan da ya haife yana cikin abin da ya yi wahala ya samo. Wannan magana shine in ya ci arzikin dansa, ai wannan halali ne, saboda dansa cikin shi wahalan da hannunsa ya samo ne. To wannan karatu ya kamata mu doki cewa ya kamata mutum in Allah uban kana lafiyayye kace ba wani ciwo tare da kai, maimakon kai kiwuya ka ce ba aiki, na kare su ban samu aiki ba, na yi yawo ce ban samu aiki ba da sauransu. A'a, inda ka nemi ilimin aiki na takarda sai baka samu ba, ka je ka nemi aiki na hannu. Bi ma'ana in kana neman white job sai baka samu ba, je ka samu aiki ko jikinka zai yi dauda ne, amma almuhim halalinka ya shigo hannunka. Ya fi ka yi ta yawo masallatayya kana karya wai ka fito Bolga, ka fito wa, ka fito ina, kuɗin lorinka ya kare da sauransu. Addinin Musulunci bai san da zaman wannan ba. Addinin Musulunci bai san da zaman wannan ba. Jama'a, inda bara manzon Allah ya kasance abin da manzon Allah ke so, da wannan sahabin da ya zo wurinsa wai yunwa na jinsa, shi da iyalansa ba su da komi, ai da manzon Allah ya bashi sarkani ya wuce. In manzon Allah bai da shi ya kira wani sahabi wace da wani abu a bashi ya je ya ci. Manzon Allah bai yi shi haka nan ba. Ya tambaye shi, me kace da shi gida? Ya nuna abin da yake da shi. Manzon Allah ya ce je ka kawo. Inda ya kawo, manzo Allah ya ce je da shi kasuwa, je ka sayar. Ya je ya sayar, ya kawo dirhami guda biyu. Manzo Allah ya ce masa, dirhami ɗaya je ka sai abinci kai da iyalinka ku ci, amma ka gan ɗaya je ka sai awuya, zai ka sai abin yanka itace, ka shiga daji ka yanka itacen wuta ka zo kana sayarwa, amma kar ka zo mini sai bayan wasu kwanaki. Mutum ga ya ji magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya je da dirhami ɗaya ya sayi abinci shi da iyalinsa. Dirhami na biyu ya je ya sayi abin yanka itace, ya shiga daji. Kafin kwanakin da manzo Allah ya je masa, kafin ya zo, tufafin da ke kansa daban ne. Kana ganin gashi ya koshi, hali ya sake. Manzo Allah ya ce banga wanga bai fi maka ba. Ai sai sa annabawa su yi aiki ne saboda su nuna mabiyansu cewa yin aiki ya zama dole, in ba da aiki ba baka ci. Shi sa kiwo ya zo ya shigo daga baya, in mutum ya zama malami to ya kare, in an gani yana aiki ana aibata shi ne. To malam kuma, malam kuma, malam na ci abinci, malam na da iyali, kuma malam yana kokoyo da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, a cikin amfanin cinikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Nana Hadija ta aike shi da samarinta, wannan samarin ya zo ya koro ma Nana Hadija irin wannan halayyar da ya gani tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Nana Hadija Allah ya yi mata wadata, sai sa ita da mutane da yawa su yi business, kuma ta gane halayyar mutane da dama. Amma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi daban, amanan shi yayi daban, gaskiyan shi yayi daban.
To wurin ne ta nemi inda ya yi ta same shi da su yi aure, domin ya dace wannan lokaci ita Nana Hadija ba ta da miji. Sai sa da aka shiga ciki, sai Allah ya kaddara auren su. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ita Nana Hadija. A lokacin nan tarihi ya nuna muna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana shekara 25, sai ita Nana Hadija tana da shekara 40. Wanga kuma na nuna muna cewa, au yana karantar da mu karatu cewa ashe ba laifi ba ne, ba laifi ba ne in mace ta gani namijin da ya yi mata da halinsa da addininsa, ba laifi ba ne ta nemi hannunsa da aure, au ta nemi hannunsa da aure ma diyanta ko kanuwanta ko wani abu, ba laifi ba ne. In an yi sa'a sai a dace, sai Allah Ubangiji ya yi ma wannan auren albarka, kamar yadda Allah Ubangiji ya yi ma auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Nana Hadija albarka, saboda Allah Ubangiji ya ba su yaya daya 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 har guda shida. Ita Nana Hadija, daga cikin yayanta shine Kasim, cikin yayanta Zainab, cikin yayanta Rukayya, cikin yayanta Ummul Kulthum, cikin yayanta Fatima, cikin yayanta Abdallah. Allah ya yi ma wurin albarka. Daga baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya haifi dansa wanda ake kiran shi Ibrahim. Amma Allah Ubangiji da kadaransa, yayan maza na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su duka sun koma lahira suna yara kanana. Cikin su ba wanda ya girma. Amma yayan matan su suka yi girma har suka yi hijira tare da shi. Amma uku daga cikinsu sun rasu tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai. Wanda ta saura bayansa ita Nana Fatima, kuma ita ta rasu bayansa ba da wani jimawa ba ta mata koma lahira. Sai sa jama'a, har wa yau kun gani jarabta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta wurin haifuwa kuma ko? Yayansa maza uku suka rasu suna yara kanana. Mata uku suka rasu gabansa, sai saura masa daya tol, Nana Fatima radiyallahu anha. Ita ta rasu bayansa ba da wani jimawa ba. Cikin jarabta kenan, inda Allah ke so mu yi kokoyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa in Allah ya yi ma mutum jarabta na rasuwa, yayansa ne, menene, mutum ya gane bakinsa, kuma ya san cewa wani ya riga ya shi. Manzo Allah ya riga ya shi. Ai sai sa inda dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira shi Ibrahim, da ya rasu, sai da idanuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ja na kuka. Wani sahabi ya yi mamaki ya tambaye shi, "Har da kai kuma?" Manzo Allah ya ce, "Ai idanuwa na kuka, idanuwa na zama hawaye, kuma zuciya na bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbina. Amma ba mu magana, ba abin da za mu faɗi face abin da Ubangijinmu zai yarda da shi." Ba shakka cewa mutuwa abu ne mai tsanani, wanda Allah ya jarabce mutum da shi, ka kama, ka kama, amma wani lokaci ka kasa, sai da hawaye ya zubo maka. Amma bakinka ne, ka iya zuciyanka, ka iya bakinka, ka gane abin da za ka faɗi, saboda abin da za ka faɗi ya zama maka lada Allah zai rubuta maka.
Sai sa jarabtar da Allah Ubangiji ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Bayan Allah Ubangiji ya yi ma aurensa albarka, aka samu haifuwa, amma yayan mazan duka sai suka koma, matan suka rayu, amma uku sun koma bayansa, bayansa sai na Fatima, ita kuma ta biyo baya. Jama'a, cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu al'amura sun faru daga Makka. Manzo Allah yana cikin waɗannan al'amuran duka, manzo Allah ya shaida su. Daga cikinsu ne Harbul Fujar, yakin da aka sunan sai shi cewa Harbul Fujar. Yaki ce na alfajirai. An sunace wanga yaki da wanga suna saboda wani kabila ya cuce wani kabila da kashe wasu mutanensu. Wannan ya zama sababin yaki. Alhali kuwa wannan lokacin nan, watan nan ba watan da ya kamata yi yaki ba ne. Amma sababin wannan zaluncin da aka yi, sai wancan kabila kuma ta ɗauki takwaba, sai aka soma yaki. To wannan yaki, manzo Allah ya shaida wannan yaki, kuma Qurayshawa na ciki. Sai sa manzo Allah suke shirya musu, yana cikin waɗanda suke shirya musu abubuwa na jefawa. Sannan ya shaida kuma Halful Fudul. Wannan kuma ayi bayan wannan yaki, da yaki zo sai sanyi, sai aka sasanta, aka doki alkawali cewa za a sai da yaki, kuma duk wanda ya zalunci wani, ya kashe wani akan zalunci, to kabilun duka za su tattaru su yake wannan mutum kede. Aka doki wannan alkawali. To waɗannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaida waɗannan duka a Makka. Lokaci shi ma yana tashi wace ne, yana samari. Sai sa manzo Allah ya yi rayuwarsa a Makka ne kamar yadda sauran suka yi, amma halayya ne suka yi daban-daban. Daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaida shine sake ginin Makka, Ka'aba, afwan, sake ginin Ka'aba da Larabawa suka yi. Manzo Allah ya shaida wannan a lokacin da yana da shekara 35. A lokacin da ya kai za a sa wannan Hajar al-Aswad a wurinsa, sai Qurayshawa suka dace cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda zai ajiye wannan Hajar al-Aswad a mazauninsa. Ka ganin Allah Ubangiji yana tattalin mutum ma wani abu, tun da wuri ake fara, Allah ke fara tattalin mai shi. Sai sa Allah Ubangiji ya kiyaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk ayyuka na dauda da Qurayshawa ko mutanen Makka ke yin, manzo Allah bai yi komai cikin su ba. Duk aiki na reni, duk magana na reni da sauransu, manzo Allah bai yi su ba. Allah ya kiyaye shi da waɗannan duka baki ɗaya. Sannan Allah ya kiyaye shi, manzo Allah bai taba yi ma turu sujudu ba. Kuma da ya tashi, wannan ne aikin da kowace yin, bi ma'ana a Makka yawanci halin da abin ga zauren shi, aikin da ake yin kenan. Amma Allah Ubangiji ya kiyaye shi, manzo Allah bai taba yi ma turu sujudu ba. Sannan kuma Allah ya kiyaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taba shan giya ba. Kuma lokaci na ba musulunci, mana giya kowa na shan ni in ka so ka sha da sauransu, amma Allah ya kiyaye shi, manzo Allah bai taba shan giya ba. Ya tashi samari taka shi duka bai sha giya ba. Kuma haka nan ne Allah ya kiyaye shi da alfasha, batun zina ko menene, Allah Ubangiji ya kiyaye shi. Duk abin da bai da kyau duka baki ɗaya, Allah ya kiyaye shi da bari shi. Ba za bai yi waɗannan duka ba. Ya bari an san shi ne da gaskiya.
An sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, an san shi da riko amana. Tun kafin manzancinsa an san shi da riko amana, sannan an san shi da sada zumunci. Wannan duka tun kafin manzancinsa kenan. Allah Ubangiji ya tun shirya shi, yana tattalinsa ma wannan babban matsayin da Allah zai bashi. Sai sa an san shi da gaskiya, an san shi da riko amana, an san shi da abin ga sada zumunci, sannan aka san shi da halayyan da ke da ban girma duka baki ɗaya, halayyan kirki duka baki ɗaya, an san manzo sallallahu alaihi wasallam da shi. Tun manzanci bai zo masa ba. Sai sa Larabawan Makka sun san shi, suna kiransa Al-Amin, mai riko amana. Har ma ya kasance wurin shi suka aje amanarsu, wurin shi suka aje amanarsu. Inda kana da abin ajiya, inda ka kai wurin shi, to ya yi sira. Ran da kake neman abinka, ranar za ka doki yadda ka zo ka aje, haka zai doki ya baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda kana neman faɗin gaskiya, sun san shi cewa wanga shi bai karya. Allah Ubangiji ya salkaka alisinsa, alisinsa bai karya. Sai sa aka san shi da sada zumunci, gashi da taimakon mutane, gashi da duk halin kirki da ka sani ana kira halin kirki, manzo Allah na da shi. To jama'a, inda wasu sufofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan: faɗin gaskiya, riko amana, sada zumunci, halayyan kirki, hankuri, taimakon mutane. To, she mu duba cikin halayyan shi na wani cikin mu muka doki. Ai ba banza ba ne Allah Ubangiji ya ce wai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lalle kuna da abin kwaikwayo mai kyau daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda za ka yi kwaikwayo da shi a cikin gaskiya, faɗin gaskiya, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda za ka yi kwaikwayo da shi a cikin riƙa amana, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda za ka yi kwaikwayo da shi da wurin sada zumunci, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kana neman wanda za ka yi kwaikwayo da shi a wurin hankuri, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane halin kirki inda kake neman kai kwaikwayo da shi, to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna da abu kwaikwayo mai kyau daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma liman kana yarju Allah, ma wanda yake kaunan haduwansa da Allah Ubangiji, au yana neman sakamako wurin Allah Ubangiji, wal yawmil akhir, kuma yana so yayi sira ranar tashi kiyama. Ka gani yadda Allah ya kare da wanga aya. Shi yasa bai da ban mamaki cewa za a samu musulmai da yawa, amma ba masu gaskiya ba ne. Za a samu musulmai da yawa ba masu amana ba ne. Za a samu musulmai da yawa ba masu sada zumunci ba ne. Za a samu musulmai da yawa ba masu hankuri ba ne. Za a samu musulmai da yawa ba masu halayyar kirki ba ne. Saboda Allah ya ce, liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Sa ba kowa zai yi yayi kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Mu addu'an mu ne Allah ya sa mu yi kwaikwayo da shi. Allah ya sa mu zama masu gaskiya kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama mai gaskiya. Mu zama masu amana kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama mai amana. Mu zama masu sada zumunci, mu zama masu halayyan kirki, mu zama masu hankuri. Da wannan ne, inda mun ya mun doku wannan, wannan zai sa ranar tashi kiyama Allah Uban ya tada mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma mu aje wannan jefe, muna yi kamar yadda rayuwa yake yanzu nan, kace za ka yi gaskiya bai yi yo, kamar yadda wasu ke faɗi.
Zamanin ga in ka ce gaskiya za ka yi, to ka mutu yunwa. Wa ya ce maka? Mutum ya ajiye amanarsa wurinka, amana na dukiya, amana na kaya, amana na magana. Sai ka tozartar da wannan amana duka baki ɗaya. More especially zamanin mun ga, amana na magana. Don abubuwanmu na magana yanzu aka sun bari ana cin amana mutane. Mobiles mu sun bari ana cin amana mutane. Mutum, ka call mutum ko ya call ka, kuna fira, kai kana record, shi bai san kana record ba. Ka kare kuma ka aika maganarsu wani wuri ba da saninsa ba, ka ci amanansa. Ka ci amanansa. Hatta ma Turawa inda suka yi machines su, in za ka yi wani magana, in za a record sun gaya maka, an ce maka ka san cewa maganan kan ga an record. Sai sa in dai baka so a record ne, sai ka yanka maganan ka, ka ƙyale. Amma in dai kana so ka kai kowa record ba ruwanka, sai ka ci gaba da maganan ka. Amma mu ba haka nan ba ne. Mutum ya aika maka audio, cikin audio ne ya zargi wani ne, wani magana ya yi, bai baka izini wai ka aika ba, sai bayan ya kare, kai ka saurare shi ka kare, sai ka zo ka aika ma wani. Saboda ka kunna wutan fitina. Ka ci amana mai shi. Don mai shi bai ba da izini ba, bai ce ka aika ba, baka nemi izini wurin shi ba. Baka nemi izini wurin shi ba. Ka gani? Wannan duka cin amana ne. Sai sa kuma wannan yayi yawa a zamanin mun ga. Bala'in da muke fuskanta yanzu kenan. Sannan wannan abubuwan mu na maganan ga, banda cin amana, sun bari yawancin mutane suna karya. Kuma muna so mu yi kwaikwayo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin faɗin gaskiya. Amma wanga bala'i yana da amfani, yana da bala'i, wanga abubuwan da muke magana da sun ga. Ya bari wasu sun zama makaryata, ana karya. Mutum yana wani wuri, ya ce shi yana wani wuri. Gani nan kusa kuma yana nisa. Ya bata ma mutum lokaci. Ka faɗi mishi inda kake, in ya ya jira, ya jira, in bai yawa sai shi ya wuce. Amma ka kama mutum ka ajiye, kana nan kana ji da kanka, o gani zuwa, gani zuwa, kuma kana nan kana wani haraka. Bi ma'ana ya koya muna karya. Ya koya muna karya. Inda zai taimake mu a cikin inda muna so mu bi halayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wurin ne ya taimaka wasu wurin sada zumunci. Ya taimaka wasu wurin sada zumunci. Saboda mai shi ko bai ya je ma wani ziyara ne, ya doki ya kira, a wani kuna lafiya, ya kuke, kaza, kaza, kaza. Yana da kyau. Au ya yi audio ya aika ma mai shi, ya yi magana ya aika ma mai shi, ya tambaye batun lafiyar shi. Ta wurin dai, sai mu ce ya taimaka wasu, ba kowa ba, domin duk da wannan, duk da yana nan, ba kowa ke yin ba. Yawanci ba su yi. Amma ya taimaka wasu wurin sada zumunci. Sai sa na ce yana da amfani, sannan yana da cuta. Abin da ke da ban tsoro ne, wasu sun riƙe wurin cutan shi da yawa. Domin ya gwada wa mutane sata. Kuma cikin halayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun ce wai mai inda kana neman halin kirki duka baki ɗaya, to dukan nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Sai sa Nana Aisha ta ce, "Kana khuluquhu alquran. Wa innaka la ala khuluqin azim," in ji Allah Ubangiji. Yana yaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda halayyan kirkin da yake da shi. Nana Aisha ta yi magana dunkule, radiyallahu anha, kana khuluquhu alquran.
Kana so ka gane halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai ka karanta Qur'ani. Duk abin da aka fari ciki na aikin kirki, halayyan kirki, menene, in ka same shi cikin Qur'ani, to halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan. Abin da aka hana, wai bai da kyau, menene, inda ka ga shi cikin Qur'ani, to manzo Allah kuma yana nisa da wannan duka baki ɗaya. Sai sa addu'a mu shine Allah Ubangiji ya taimake mu, mu yi kokoyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan zai sa Allah Ubangiji ya hada mu da shi a ranar tashin kiyama. Sai sa ina gani inda za mu sai da karatu mu yau kenan. In Allah Ubangiji ya kai mu rai da lafiya, sabon bakwai, she mu ci gaba da karatunmu ta inda muka saya. Muna roƙon Allah Ubangiji duk abin da muka fi da anan, inda muka daidaita duka baki da Allah sa cikin mizani, inda kuma muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yi tausayin mu kuma ya yafe muna. Kuma ba za mu cika magana mu ba fashe mun kara mu yi ma Annujum Online TV addu'a. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya kara musu budi, duk abin da suka aje gaban su na alheri Allah katar sai su, abin da suke tsoro muna roƙon Allah Ubangiji Allah kiyaye su, daga mai dokan foto su, daga mai rikodin su, da kowa da kowa duka baki ɗaya. Ba mu san sunakin su ba, muna roƙon Allah Ubangiji Allah kafi mu sanin su. Allah Ubangiji kai musu albarka kuma kai musu budi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.